Wace ce na Fadima? Na kuma yin wani fasali na shida, shafi na 5, shafi na 4, wace ce na Fadima gun Shehu Ahmadu Tijjani? Shafi na 5, fasali na shafi na 4, fasali na 5, wace ce na Fadima gun Shehu Ahmadu Tijjani? Fasali na 6, shafi na 5, wace ce na Fadima gun Shehu Usmanu Dan Fodiyo? Me kimar da na kawo nan fasalin? Saboda ina son ɗauko wani karatu ne, ɗigo ne na ɗan ba, akan mutanen da suke sakin harshe daga malamai manya har suke iya cewa duk wanda ya ce ana gadon annabawa ya yi ridda. Akwai malaman da suka yi faɗan wannan. To sai nake ce musu ba dai gadararsu ba ta saba da suna bukar. To gashi kar a ji daga guna, zan tambayi shi Ahmadu Tijjani, meye gamin na Fadima da ta ce ana gado da suna bukar da ya ce ba ai, har wasu daga malaman mu suke iya rubuta duk wanda ya ce ana yi ridda, ma'ana ta yi ridda. Wannan na ga muku mai faɗa wannan, sannan za ku daɗa ihu. Sai nake tambayar shi Ahmadu Tijjani, masu ganin ni na fara ni nake, meye matsayinta game da shi? Kafin a zo ga sabanin ana ba a yi gada, masu hawan kanta suna kafirta ta. Wannan kuma ba su da matsala su, tunda na faɗi mace ita ba sahabiya ba ce, ita ba laifi ba ne, ta kafirtawa ba matsala ba ne. Gyara wa mutane wannan shine matsala. Sai nake tambayar shi Tijjani, to shine fasali na 4 shafi na 5, ya yi magana ƙarara a kan ƙadiyar wace ce na Fadima, me ya dai tazarar makaminta da shi da Sayyidina Abubakar. Wannan jima'in da aka haɗu kai gaske ne, za ku ji amsa. Shehu Tijjani zai ba a iya fahimtarsa kuma da hujjarsa da ya bayar. Sai Shehu Usmanu shi ma to fasalin ya tambayo min Shehu Usmanu, ya kuma ba da amsa, za ku ganta. Sannan na tura fasali na 6 kan maganar Yazid, matsayin Yazid gun Shehu Tijjani. Masu ganin sabon abu na ɗauko kuma suna Tijjaniya, suna ganin na ɗauko sabon, wai shin Yazid a gun Shehu Tijjani me matsayinsa? Shine fasali na 7. Fasali na 8 ba wa Yazid ba, shi Shehu Usmanu Muawiya kansa, me matsayin Muawiya kansa gun Shehu Usmanu? Kuma littattafan Shehu Usmanu za a tafi a duba shafi na 12, ba Yazid ba. Fasali na 8, halifa 12 na manzon Allah, ‘'ya'yan na Fadima, meye matsayin su gun Shehu Tijjani? Sannan halifa 12 gun Shehu Usmanu, meye matsayin su? Sannan su wannan halifofin 12 da ake jin kamar yau na ɗauko sabon zance, wai a matsayi a ƙadiriyance meye matsayin halifofin nan 12? Ƙadiriya ta san da wannan lissafi na mutum 12, kuma ta yi itirafi da su ko ba ta yi ba? Shine fasali na 11 shafi na 15. Wai yau na tsiri maganar? A'a, rintsi ne a lokacin, yanzu kuma an zo lokacin da zan faɗi gaskiya. Manya sun ɓoye saboda rintsi, kuma yara suna bayyana saboda sarari. Shine fasali na 11 shafi na 15. Sannan fasali na 12 shafi na 16. Me ya dalili na da ya ce wannan runduna da ake kira Ahlus Sunna wal Jama'a, ni kam lalle na koma hizbin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni da wata firka sai manzon Allah. To shine fasali na 12 da na yi. A taƙaice me ya dalili na wannan zance? Shafi na 16 fasali na 12. Sannan sai na dira cikin muƙaddimar da kuka sani ta bayanin Hamziya, wanda na fara da bayanin mahimmancin yaban ma'aiki, sannan amsoshi ga masu inkarin yaban ma'aiki, sannan takaitacciyar tarjama Shehu Busiri, sannan kaifa tarqaru qiyakal anbiya, wanda bana za mu tashi baiti na 13, baiti na 14, ko ma zai zama tun na 12, tun da ba raba ai ba, 12, 13, 14. Da haka ya jama'a, karatun maulidin annabi na bana na katimar maulidin khatamar maulidai, Za mu fara shi tun ran Juma'a mai zuwa ne insha Allah, ba Juma'a waccan ta sama ba, saboda wannan muƙaddimar ya kamata mu ƙwanƙwasa ta. Ana ƙalla waɗannan fasulan in karanta su tukun, don in muka ce sai ran Juma'a za a yi mai ta maulidi, ba za ta bari mu yi kuma mu yi karatun maulidi ne. Da haka ran Juma'a insha Allah ta'ala kwafi zai zama hannun kowa na Ilajul Jarihi, domin mai a karanta waɗannan fasula. Ranar Juma'a ta sama mai zuwa insha Allah ta'ala kawai sai mu shiga cikin Hamziya. Kaifa tarqa ruqiyaka la anbiya'u ya sama amma da wala ta sama'u. Sallim ala man walil khalqi rahmatun wa shifa'u. Insha Allah ta'ala jama'a, karatunmu wannan satin shine wannan shekara insha Allah. Wa muhayyanka shamsi minka mudi'un asfarat anhu laylatun gharra'u. Sallim ala man khalqi rahmatun wa shifa'u. Shine tashin karatunmu na wannan satin bi iznillahi rabbi.